Allah ya taimake ka, wallahi babu abin da na mata, kuma a tambayi Hajiya. Katse su Hajiya Kalisa ta yi cikin damuwa. Your Excellency, babu abin da Inna Furera ta yi mata, asali ma a hannuna take tana shan mama. Sai kawai na ji ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. A madadin na ga hawaye, sai kawai na ga jini yana gangarowa daga idanuwan nata. Zaro idanu ya yi waje alamun mamaki yana faɗa, "Serious?" Gyaɗa masa kai Hajiya Kalisa ta yi, hawaye na gangarowa daga cikin idanunta. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Jin bayanan da Alhaji Kabir ya yi musu ya sanya dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi. Sai dai Alhaji Kabir bai bayyana musu dalilin faruwar ciwon nata ba. Alhaji Abubakar ya ce, "Ikon Allah, shi yasa mai rai ba a bakin komai yake ba. Ɗazu-ɗazun nan muka rabu da ita lafiya ƙalau, amma kaga yanda Ubangiji ya nuna ikonsa. Allah ya bata lafiya, Ubangiji Allah ya sa a yi aikin cikin nasara da kuma sa'a." Dukkaninsu suka amsa da amin ya Allah. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Suna nan a zaune har bayan wasu awanni har ta farka daga bacci. Alhamdulillahi, jikin nata ya yi kyau sosai, babu abin da yake damunta, sai dai ɗan ciwon kai da ba za a rasa ba. Bayan wasu ‘yan mintuna nas ɗin suka shigo suka ƙara duba ta. Daga nan kuma likitan ya zo ya sake duba ta, ya tabbatar da cewa babu abin da yake damunta, komai ya yi daidai. Kwanan Hajiya Khalisat 5 a asibiti aka yi mata aiki, ranar wata Talata aka ciro mata yarinyar ta kyakkyawa gwanin sha'awa. Murna kuwa a gurin Excellency abin sai wanda ya gani, saboda gaba ɗaya bakinsa ya ƙirfuwa. Jaririya da mahaifiyarta kuwa suna nan cikin ƙoshin lafiya. Sai dai a lokacin Excellency ya dinga kiran mutane yana yi musu albishir. Murna kuwa ta kasa ƙarewa a wurin 'yan uwa da dangi da kuma abokan arziki. Kafin ka ce kwabo, asibitin ya zama tamkar wani gidan biki. Daga harabar asibitin jerin gwanon galla-gallan motoci ne na alfarma suke yin fakin. Da ko'ina al'umma ne suke shigowa ya zuwa asibitin. Suna yi wa Excellency murnar samun 'ya wadda aka daɗe ana jiran isowarta. Ya ɗaya tilo gurin tsohon gwamnan jihar Adamawa, Dr. Kabir Muhammad Lamido. Tun lokacin da aka ciro jaririyar ko kaɗan ba ta yi kuka ba, abin da ya riƙa damun su kenan. Wannan dalili ne ma ya sanya su har ya zuwa yanzu ba su bayar da jaririyar ba. Don haka ne ma suka wuce da yarinyar ya zuwa ɗakin gwaje-gwaje domin su yi mata gwaje-gwajen da ya dace. To sai dai duk bincikensu ya nuna musu cewa babu wata matsala da suka ci karo da ita. Asali ma sai dai hannu da yarinyar take sanyawa a baki tana neman abinci. Don haka ne wata nos ta da musu da jaririyar. Ai kuwa ana kawo ta nan da nan aka shiga ɗaukan hotunan ta kala-kala. Masu yin posting a kan Instagram suna yi, masu yi a kan WhatsApp suna yi. Haka ‘yan uwa da abokan arziki suka nuna farin cikinsu a kan wannan kyakkyawar jaririya. Alhaji Abdulrahman Uba, abokin Alhaji Kabir ne, ya mafi ƙarfin a ce aboki, sai dai a kira shi da amini. Bayan kowa ya watse suna zaune su su biyu, ya kalli abokin nasa ya ce, "Ni fa ina cikin wata damuwa da wani matsanancin tashin hankali, mutumina. Wallahi jiya a filin jirgi na ci karo da Inna Laure, kar ka ga yadda hankali na yi matuƙar tashi. Abin mamakin ma shine jirgin da na sauko ita ma a cikinsa ta fito. Maganar gaskiya jiya ko baccin kirki ban yi ba. Abin da dama ya hana na faɗa maka saboda kana cikin fargabar tashin hankalin Hajiya Khalisat, shi yasa tun jiya na yi shiru ban sanar da kai ba." Tun lokacin da Alhaji Abdulrahman ya fara maganar, jikin Alhaji Kabir ya yi wani irin matsanancin sanyi, zufa ce ta fara keto masa, yana shirin bashi amsa kenan, Inna Farira ta leƙo cikin girmamawa ta kira shi. Abin da ya hana shi bashi amsar kenan ya tashi tare da ƙarasawa ciki. Idanu ya zuba wa jaririyar yana kallonta cikin tashin hankali, ya ce, "Me wannan nake gani a idanunta kamar jini? Me ya faru da ita? Ke me kika yi wa gudan jini na?" Ya ƙarasa maganar yana watsawa Inna Firera manyan idanuwansa. Ai kuwa nan take jikin Inna Firera ya kama ɓari.
Inna Furera jikinta sai ɓari yake yi tamkar za ta saki fitsari a gurin. Cikin fargaba da tashin hankali ta fara magana. Allah ya taimake ka, wallahi babu abin da na mata, kuma a tambayi Hajiya. Katse su Hajiya Kalisa ta yi cikin damuwa. Your Excellency, babu abin da Inna Furera ta yi mata. Asali ma a hannuna take tana shan mama. Sai kawai na ji ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. A madadin na ga hawaye, sai kawai na ga jini yana gangarowa daga idanuwan nata. Zaro idanu ya yi waje alamun mamaki yana faɗin, "Serious?" Gyaɗa masa kai Hajiya Kalisa ta yi, hawaye na gangarowa daga cikin idanunta. Alhaji Kabir na ganin haka juyawa ya cikin matsanancin zafin nama kai tsaye ofis ɗin Dr. Musa ya wuce. Banko ƙofa ya ji an yi da ƙarfin gaske, a zabure dakta ya miƙe tsaye domin ba ƙaramin tsorata ya yi ba. Alhaji Kabir na zuwa ya fara yi masa magana, "Dakta, yarinya ta tana cikin wani yanayi, tana buƙatar taimako da kuma agajin gaggawa. Fito ka ga halin da take ciki." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin kamo hannun Dr. Musa. Ganin halin da Alhaji Kabir ya shiga ciki ya tabbatar masa da cewa akwai damuwa. Da hanzari ya yi bakin ƙofa cikin sauri ɗakin da suke ciki ya shiga. Hajiya Kalisar ya gani hannunta riƙe da jaririyar tana hawaye, yana kai idanu kan jaririyar. Sai karo da hawayen jini na gangarowa daga cikin idanunta. Nan take tsoro ya matuƙar kama shi, ƙirjinsa ya fara bugawa. Nan da nan kamar an ce dakta ya kalli idanun jaririyar. Dakta ya sake mayar da idanunsa a kan jaririyar. Sai ya ga ƙwayar idanun yarinyar sun juye ga baki ɗaya, babu baƙi ko ƙwaya ɗaya. Idanuwan nata sai juyawa suke yi kamar ana juya ƙwallo. Ƙugu cikin dakta ya karta, fara ja da baya dakta ya fara yi cikin tsoron abin da idanuwansa suka gano masa. Ganin haka ne ya sanya Alhaji Kabir ya buga masa wata uwar razananniyar tsawa. Ba dakta ba, hatta su Hajiya Kalisar sai da suka razana. Cikin kausasasshiyar murya ya fara magana, "Wannan wani irin shirman banza ne, kana ganin yarinya tana cikin irin wannan matsanancin halin, ka ƙi ka yi wani abu, to wallahi idan wani abu ya faru da ita sai ka gane ba ka da wayo. Ka zo ka bata kulawar da ya dace da ita na ce maka." Tsoro ne ya ƙara kama Dr. Musa bayan da suka ƙara haɗa idanu da jaririyar. Ya ga ta ƙara ƙwalalo masa idanu kamar ƙwayar idanun nata za ta faɗo ƙasa, har wani tanɗe baki jaririyar take yi. Wannan shine gaba kura baya siyaƙi. Jikin dakta rawa ya dinga yi, ko ta ina jikinsa yana ɓari. Tamkar mai rawar sanyi haka jikin Dakta Musa yake yi. Saboda tabbas ya tabbatar da cewa muddin wani abu ya sami wannan yarinyar, to haƙiƙa kashinsa ya bushe. Ba ma shi kaɗai ba, har da iyalansa da kuma dukkanin wasu wanda suke ƙarƙashinsa, inda kowa ya san matsayin Alhaji Kabir da faɗa aji da yake da shi. Takowa a hankali a hankali dakta yake yi, cikin rawar murya ya ce, "Your Excellency, ka duba ƙwayar idanunta da kyau ka gani, ko wani malamin za ka yi wa waya ya zo ne?" Alhaji Kabir ya yi kamar dakta ya watsa masa ruwan zafi. Ai kuwa a zafafe ya fara magana, "You are very stupid. Are you mad? Muna asibiti za ka ce na kira wani malam? Look, wallahi wallahi duk abin da ya sami gudan jini na to ku kuka da kanku. Ba kai kaɗai ba ma wallahi, har ahalinka sai sun yi dana sanin abin da ka aikata." Ganin cewa Alhaji Kabir ba da wasa yake ba ya sanya dakta ya shahada tare da ƙarasawa inda ya ɗauki jaririyar, hannayensa sai rawa suke yi. Dakta na tafe a gaba, Alhaji Kabir na biye da shi a baya har zuwa wani ɗaki da aka tanada don duba lafiyar jarirai. Da farko da dakta ya ce nas zai sa su goge mata fuskar tata su gyara mata hawayen da ya fito daga cikin idanunta. Amma sam Alhaji Kabir ya ce bai yadda ba, sai dai dakta ya yi mata da kansa. Kafin su gama yi mata komai, yarinyar tuni ta riga ta yi bacci, sai sauke ajiyar zuciya take yi a hankali a hankali. Hakan nan kuma kayan aikin da ya mata amfani da su wajen goge jinin, yana gamawa ya ga kayan aikin jinin da yake jiki ya canja ya koma wani baƙi ƙirin da shi. Wasu allurai dakta ya sa aka ƙara yi mata, sannan ya je ya kwantar da ita akan wani gadon jarirai da aka tanada domin su. Wata ajiyar zuciya Alhaji Kabir ya sauke, sai yanzu ne hankalinsa ya kwanta.
Ya jima a tsaye a kanta yana ƙare mata kallo, wata iriyar soyayyar ta ce take ƙara ratsa shi a cikin zuciyarsa, yana jin wani irin santa na ƙaruwa a cikinsa. Sunkuyawa Alhaji Kabir yayi, ya kai bakinsa daidai goshinta ya manna mata wani kiss. A cikin zuciyarsa yake cewa, wai ni ne yau na ga abin da Khalisat ta haifa min, wai ni ne yau na ga ƙwaina na ‘'yata ta cikina. Daga hannu sama yayi yana yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya bisa ni'imar da ya masa da wannan babbar kyauta da ya bashi. Kallanta ya ci gaba da yi, ita kuwa baccinta take yi hankalinta kwance. Daga daidai goshinta daidai inda ya sumbace ta, gani yayi gurin yayi ‘'yar taruwar jini, sannu a hankali gurin ya ƙara ci gaba da rinewa, yana ƙara rinewa saitin bakinsa yana ƙara fitowa a wurin. Mamaki ne ya kuma cika masa ciki. Juyawa ya yi da sauri ya koma ya kirawo Dr. Musa. Dakta na gama jin bayaninsa ji ya yi gaba ɗaya a cikin zuciyarsa sam babu daɗi. Ina ma a ce an kwana biyu da yi musu aikin, da tuni sallamar su zai, dan shi gaba ɗaya har ya gaji da wannan bala'in. A wannan karan gaba ɗaya har da Alhaji Abdulrahman suka tarkata suka shigo ɗakin. Sai dai abin mamaki, suna shiga sai suka tarar da goshin yarinyar babu komai. Haka suka tarkata suka juyo suka fito daga cikin ɗakin. Alhaji Kabir a cikin zuciyarsa yana waswasi. A hankali Hajiya Kalisa ta turo ƙofa ta leƙo, saboda tunda aka fita da yarinyar ta ji zuciyarta babu daɗi. Gaba ɗaya jinta ta yi ba a cikin natsuwa take ba. Karo suka ci da Alhaji Kabir gaba ɗaya tare suka koma ciki. Ganin yadda ta ɗaga hankalinta ne sanya shi iya mata bayanin halin da jaririyar take ciki. Cikin kwanciyar hankali Alhaji Kabir ya yi mata bayani. Fitowa ya koma gurin abokin nasa bayan ya sallami Hajiya Khalisat. Ya zauna a kusa da abokin nasa ya masa kallon tsaf, sannan ya ce masa, "Abokina, mu ji da matsalar da ta fara fuskanto mu, yanzu kana nufin ina Larai kai ma ka ganta da idanunka?" Jinjina kai Alhaji Abdulrahman ya yi tare da faɗin, "Haba abokina, kai ma ka san ba zan yi maka ƙarya ba." Bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi. Waɗanda suka Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na farko a cikin littafin Asila kashi na 4. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Tasiu Lawan ke da kwamen na biyu a cikin littafin Asila kashi na 4. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Shashida da Abubakar Abubakar ke da kwamen na uku a cikin littafin Asila kashi na 4. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Push Bullet ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Asila kashi na 4. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Humi Baby ke da kwamen na biyar a cikin littafin Asila kashi na 4. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki.